Malam Mujahid, kana ɗaya daga cikin masu huduri a cikin shafukan sada zumunta, Facebook, Twitter, Instagram da sauransu. Wani irin lalai marhaban ka samu a ciki na 'yan ƙasa game da zuwan wannan kamfanin?
Gaskiya dai wannan kamfani, alhamdulillahi, ta yanda dukkan 'yan ƙasa sun karɓe shi hannu bibbiyu, suna marhaban lale da shi.
Na ga wani sun sa hoton statue da
Za ka ga da yawa mutane kowa shine a status ɗinsa kusan sati ma, har yanzu wasu ba su daina sawa ba saboda ganin wannan alheri da yake zuwa musu. Duk da cewa wannan abun abu ne na ci gaba sosai da kuma abu ne na alfahari gare mu, amma kamar yadda dakta da malam suka yi magana cewa akwai abun dubawa da ya kamata wannan kamfanonin su duba, musamman ma shi harka na competition a business. In dai aka ce a kasuwanci akwai competition, to wannan shine abun da shi consumer wanda zai sayi abu yake so. Domin duk wani abu in an ce kusan muna da yanayin kasuwanci kashi uku: muna da monopoly, muna da competition,
Sai ka akwai kuma kallon mu da Hausa fa.
Monopoly shine kamar a samu kasuwa wanda mutum kamfani ɗaya ne take yi, babu wani wanda yake yin irin shi, kamar yanzu wutan NEPA a Najeriya. Kaga in dai ba ya kasa wannan wuta na PHCN ba, sai dai in ba ya kasha wuta ba, su kaɗai ne za su baka wuta. To that's monopoly. Wanda kuma competition shine wannan na yi, wannan na yanzu kamar siminti a Najeriya, in ka so ka saya Ashaka, ka so ka saya Dangote, in ka so ka saya akwai ma wasu daban. To wannan shine competition. To yanzu kaga harkan jirgi a Najeriya da ma kusan duniya gaba ɗaya competitive market ne. Dan saya wanda ya mun, kai ma da ka sayi wanda ya ma.
Wanda na fi jin daɗin
Yawwa, to me dai sa yanzu wannan kamfanin na Najeriya ta karɓa a wurin al'umma? Saboda haka kada mu yadda wannan kamfanin mu yi wasa da ita. Wannan ina kira ga su masu riko da ita kenan. Dole a samu shugabanci na gari, domin aka yi wasa da aka ga abun yana cikin ƙasanka, sai ka ga ka bar na ƙasankan ka je ka sayi na wata ƙasa. Saboda me? Akwai dalilai da yawa.
Ma Mujahid, kai kana da ofishin fa wannan ciran ticket da wannan yana nuna cewa wai zaka bar sauran ne yanzu shikenan?
A'a, ai abin da yake akwai shine kowa sauƙi yake so. Shi mai sayan abu a kullum yana duba ina ne zai samu satisfaction, biyan bukatan shi, amma kuma fa a bisa kuɗi ɗan kaɗan. Domin ka'ida ya zamo ina son abu, ina da halin da zan saye shi kuma zai biya mun buƙata. To ina ne zan samu biyan bukatan nan cikin sauƙi kuma bisa kuɗi ɗan kaɗan? To wannan kuma ya danganta da tsari na kowace irin kamfani. Wannan kamfanin nan muna fata ta zamo tana da rahusa a cikin farashinta, ta zamana kuma akwai mu'amala mai kyau, akwai kuma cika alkawari. Domin harkan jirgi gaskiya babu abun da yake kashe kamfani kamar cika alkawari. Ka shirya da ka tafi yau, wani ma da ka ga zai taso daga Najeriya yau, gobe yana da jarabawa.
Ni ma zan zo da kuɗi na yin kankane in ga ko za ka sayar min tiket da arhan nan ko.
To ka gani dai, ai muna fata dai abun ya zamo haka.
To madalla, Malam Mujahid. Dr. Suleiman, me yasa wannan lokacin musamman aka kaddamar da wannan aikin? Kana ganin akwai wani saƙo na siyasa da ake son a isarwa da talaka cewa ga tituna, ga metro, ga Nigerian Air, kuma ga 2019?
To, alhamdulillah, kamar da yadda ka buƙata in yi bayani shi ne, yawanci shi al'amari irin wannan akan duba shi ta mahanga ta daban-daban haka. Wato shi kawo wannan abin da aka yi na shi harkar jirgin sufuri ta sama abu ne mai kyau. So kamar yadda ka faɗa, tunda dai gwamnatin siyasa muke ci, lokaci ne na siyasa waɗanda 'yan siyasa ka san za su yi alƙawarurruka. Misali, kamar yadda ka faɗin, ƙarshen kakar zaɓe ta zo tana gabatowa, akan iya yin alƙawari a kawo wani abu wanda za a ja hankalin mutane da a kwantar da tunaninsu don su bi abin da gwamnati take so.
Kamar dakta ma ya yi bayani cewa cukan alƙawurna da Buhari ya ma talakansa kafin tenuwansa, cikin tenuwansa na farko.
Yawwa, to kamar da dai yawa yi bayani haka shine. So kasancewar hakan, za ga misali yanzu an ce kamfanin nan an ƙirƙire shi, maybe ya fara a wannan Disamba da ake tunani, ƙarshen wata na 12. To yawanci su mahukuntanmu, gaskiyan magana shi Su suke kamar wani zubin suke kawo yani hanyar da abu ma zai lalace. Menene hanyar abu da zai lalace? Za a ce eh, an ba wa mutum amana ne, kamar yadda na bayani a gaba a baya. To akan a yi abin da ya kamata din, sai a ga wannan wanda aka kai wurin yana yin abu ba bisa ka'ida ba. To kuma kasancewa dan yana cikin gwamnati ne, ko kuma yana daga cikin wanda suka taimaka gwamnati, ko kuma shugaba mai ci, to wannan ya zama dan lele, ba za a taba shi ba, ko kuma ba za a taba shi ba.
Ana samun irin wannan cikin wannan gwamnatin?
Eh, akwai, ba za a rasa ba. Akwai, saboda gaskiya akwai waɗanda suke ƙoƙari, akwai kuma waɗanda dai su ma dai suna yi laba'asa. So amma kuma wannan kamar muna kira ne ga shugaban mutum da mutum ne wanda yake kowa ya san shi, yana da cikakkiyar yawwa jajircewa da kuma ana mashi kyakkyawan zato. To insha Allah ba mu tunanin kamar yadda Najeriya iya wai sai gabata abubuwan da suka faru da shi ya samu wannan kamfani na yanzu. Duba da shi ne, misali kaga yanzu mu kullun al'ummar mu, ni ina la'akari da yawan al'umma da muke samu a Najeriya, kuma kullun zaka ji ana cewa gwamnati, kowa yana matasa yanzu su in ba aikin gwamnati ba ko kuma ba wani aiki mai kyau ba wannan. To zaka ga mutane samari in ba a wayar musu da kai cewa a'a, wannan abu da za a yi ci gaba ne aka kawo shi, zai kawo economically, socially da kuma sauran zamantakewa ta al'umma.
Ya ce ai hadda sa hannun 'yan kasuwa, ma'ana ko samarin ma akwai wanda suke da kuɗaɗen su.
Kwarai da gaske.
Kuma suna da 'yancin su miƙa nasu hannun a ciki.
Kwarai da gaske. To amma matsalar abin da yake faruwa, kaga mu yanzu gaskiya Najeriya yawanci gaskiya bane da yanzu aka samu sauyin kashin dankali ake na san ba shi yake danna na ƙasa. So kaga yanzu in samari sun ce sun shigo, kamar yanzu yadda yanayin siyasar da yake tafiya, ya kamata a ce misali tunda shugaban ƙasa ya sa hannu cewa yanzu matasa za su iya fitowa su takara misali, to su waɗannan wanda suke manyan, maimakon a ce su tallafo na ƙasa da su ɗin, a kullum sun fi so ce su ne a wajen. To shi sa hatta shi yanzu kamfanin in aka ce misali waɗannan san mutane aka ɗauko mutanen waɗanda suke da wannan kashin kajin a jikinsu suka ci gaba da gudanar da wannan abun, to fa Yawwa, yanda aka buƙa, yanda wancan din ya durƙushe, misali a ce matar gwamna ce ko matar minista ce ko kuma matar wani ne, za a fitar da ticket kawai family sun mai da abin family affairs ɗinsu.
Za a dawo.
Su kuma haga waɗanda suka sa dukiyarsu da sauran 'yan ƙasa, in ba su da wannan damar yau ba su ji daɗi ba, sai dai su rinka maganganu waɗanda ma ba ma za a saurare su ba wani zubin. Kawai dai ana yin abu ne daidai a nuna a ce duniya ta san an yi kaza, an yi kaza.
Za ka yi wani kira ne na ƙaurace ma wannan?
Yauwa, to shine muke kira misali kaga ga shi kansa minista na yani sufuri, wanda muna tunanin Yawa, Hadi Sirika, muna tunanin mutum da shi ma wanda ya san yadda al'amuran ƙasar suke.
Hadi Sirika.
Kuma shi shugaban ƙasa mutum ne wanda baya irin yani wargi da irin waɗannan abubuwan, duk da yana ƙoƙarin sa, saboda yadda ya zo ya samu ƙasar gaskiya abubuwa sun dagwalgwale, amma ya yi ƙoƙari. So anan nake kira da shugaban ƙasa da shi kansa minista da a tabbatar da cewa an yi tsari, an bi hanyoyin da ya kamata kamfanin nan ya gudana don ci gaban al'ummar Najeriya da kuma sauran.
Madalla da.